Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 78. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku duk yanda Janna ta don ta saka ta walwala ko farin ciki ba ta iyawa. Sai dai ta binta da idanuwanta da ke fidda zallan kuncin da yake rufe da zuciyarta. Gashi ba ta iya furta abin da take ji bare su tunanin ta tuna wani abu na rayuwarta. Don haka sai dai suka koma lallaɓa ta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dan duk dabaru da rarrashi da kulawa babu wanda baya yi mata saboda dawo matarsa ta bayi da ya sani mai saka zuciyarsa samun nutsuwa. Amma ya yi babu sauyi. Don haka ta koma gurinsa take kwana saboda a can ɗin ne ma take samu ta yi masa kuka sosai. Sai ta rage nauyin ƙirjinta ta yi bacci wanda shi kaɗai ne magani da sassaucin da take samu. Ana haka cif ɗin gidan gabaki ɗaya shi kuma ya zo ya sanar da su dawowar masu gidan. Don haka a karon farko aka fara buɗe musu asalin cikin mansion ɗin, suka shiga suka wuni suna aikin gyara. Tun daga ranar kullum su ne masu zuwa aikin gyara cikin gidan. Saboda aƙalla sai an fi satuttuka ana gyara ko'ina kullum kafin dawowarsu yanda gidan zai yi kamar daman akwai mutane. Sababbin masu aikin abinci aka kawo su biyu aka haɗa su da Amina a kicin. Ita da Fatima kuma aka dawo da su ɓangaren masu gidan gabaki ɗaya da aiki. Babu komai na masu gidan saboda alama yanzu ne za su fara zama a sabon gidan da ba su taɓa zuwansa ba sai yanzu. Don haka babu kowanne irin abu da ya shafe su bare ya nuna yadda suke, sai dai idan sun zo tukunna. Aikin ciki yanzu ba mai wahala ba ne kamar na kicin. Da haka hutun da suke samu yanzu ya fi na can baya ma. Sydney, wato ƙasar Sydney. White Rose ce ta sako kai a harabar gidan da take zagaye da fresh flowers masu ƙamshi da tsari. Wanda ƙamshinsu ke tashi a hankali yana gauraya harabar gidan. Da kansa ya tuƙo motar daga airport, yake ya je ya yi sallama da wasu baƙinsu da suka zo daga Cyprus. Sun yi sealing wani babban deal na sabon kamfanin da ya buɗe 4 and 4. Tun da sassafe da ya fita tun gari na da duhu sai yanzu ya dawo. Said ne da tasa motar wata black Lamborghini ta biyo bayan shigowar ta Lumba. Waya Lumba ya tsaya amsawa a natse kafin ya kashe. Daidai nan Said ya buɗe masa motar ya juyo fararen idanuwansa masu wani irin kwarjini da asalin kyau ya kalli Sayid ɗin. Kana ya zuro ƙafafuwansa ya fito da su. Inda ga baki ɗaya jikin shi wani lafiyayyen ƙamshi ne ke tashi ga hutu ya bayyana. Good morning, Hamma. Said ya faɗa yana kallon kyakkyawan fuskarsa da haskensa yake ƙara wa kwarjininsa yawa. Sake ɗagowa ya kalli Said ɗin saboda a duk lokacin da ya ambace sa da Hamma, yana jin zolaya ne ko kuma son taɓa sa. Kallon da ya wa Said ɗin ne ya saka Said ɗin sakin murmushi mai kyau. Yana ƙoƙarin sake yin magana Lumbas ya katse sa a natse da murya mai kamala da wani irin class da cewa, "Arrangement ɗin sun zama ready ne?" Yes, komai an yi an gama, handing over ɗin ma ya tafi smoothly. An jima ƙarfe 12 za a ƙarasa board meeting tare da ciyamomin kamfanin Nils Publisher na duka branches har ma da Grace da na kuma China duka. After that, chairman na 4 and 4 Sydney branch ya aiko da email na record da za a duba, daga nan kuma sai time na haɗuwarka da Dakta ɗin Falak Aziz. After that kuma hannu ya ɗaga wa Said ɗin a natse ya ce masa, "Daga nan na yi cancelling ɗin sauran schedule ɗin saboda daga asibiti zan dawo gida da Falak Aziz da kaina." Yes, Said ya ce yana fito da wayarsa don cancelling ɗin sauran schedule ɗin. Falon gidan suka shiga wanda yake tsit babu kowa sai wani ƙamshi mai sanyi da nutsuwa ke tashi. Haka ma masu aiki da ke aiki suna ganin sa saurin sauke kai suka cike da girmamawa suka gaida sa. Saboda yana da wuya masu aiki su gansa idan ba irin hakan da ya fita ba da sassafe ya fito suna aiki. Kai tsaye hanyar ɓangaren su ya nufa yana kashe wayoyinsa ya haye sama kai tsaye. Yana isa kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce yana zare rigar jikinsa da fresh ɗin skin ɗinsa fari tas ta bayyana. Wadda sai ɗaukar ido take da wani irin hutu da ke bayyana a ko'ina nasa. Ya sake buɗewa ya zama wani irin murɗaɗɗen namiji lafiyayye gajim ya buɗe sa sosai.
Closet ya nufa ya zara komai na jikinsa, ya zaro tawul a cikin jerin towels ɗin da suke jere a guri ɗaya ya fito. Ɗaurawa ya a ƙugunsa ya faɗa toilet ya sakarwa kansa ruwa yana rufe idanuwansa a hankali. Yana fitowa shirin kaya marasa nauyi ya yi farare tas ya kashe hasken ɗakin ya kwanta bacci. Ƙarfe 11 mutanen gidan suka fara fitowa a natse cikin shiri da kwanciyar hankali. Dan lokacin ne lokacin breakfast ɗinsu. Mama ce ta fara fitowa kafin Falak, wanda take sanye da doguwar riga mai ƙaramin hannu mara nauyi, ta kwanta a jikinta babu hayaniya. Idan ka kalli rigar ma za ka ɗauka ta shan iska ne kawai. Sai dai tsadar rigar kaɗai idan ka ji kuɗinta za ka yi mamaki a ce da hankalin mutum a jikinsa ya siye ta haka. Ƙamshin sanyi da daɗi take fitarwa na tsadaddan turaren ta original Fendi. Fuskarta da skin ɗinta fresh na asalin 'yar hutu da aka haife ta ta taso a cikinsa ya daɗa bayyana. Das ce ta fito daga kicin ɗauke da fresh fruit da ta haɗo tare da madara da zuma ta ajiye a dining ɗin, tana kallon mama ta ce, "Mama, ina kwana, barka da fitowa." Amsawa mama tai tana zama a kan dining ɗin. Falak ma gaida maman ta a nutse babu hayaniya. Saboda a yanzu Falak ɗin ta bambanta da ta baya. Zaunawa Falak ta daidai da fitowar Aisha Niki daga bedroom ɗinta. Sanye take da maroon ɗin doguwar riga, ita ma ta lafiya a jikinta da dogon hannu mai kyau. Fuskar ta fresh, ita ma kyanta a bayyane. Mama na ganin ta ta saki fuskarta sosai cike da wata irin ƙauna da kulawa. Ita ma Aisha Niki ɗin da farin ciki da ƙaunar maman ta ƙaraso ta ɗan rungume ta ta baya tana cewa, "Good morning, my mom." Ajiyar zuciya Falak Aziz ta sauke tana ɗauke idanuwanta daga kansu. Daidai ƙamshinsa da ya doso gurin cikin sanyinsa yana ratsa hancinsu. Alamar yana gab da shigowa gurin cin abincin. Niki ɗin ce ta fara juyowa a hankali ta zuba wa inda zai fito idanuwanta, wanda babu komai a cikinsu sai asalin tsananin azababben mahaukacin ciwon son da take masa, wanda ya gama raba ta da dukkan wani tunanin komai na duniya da rayuwarta. Saboda a kan son da take masa za ta iya yin komai, babu abin da ya dame ta inda za ta same sa a rayuwarta. Ta yadda ta rabu da komai da kowa. Ƙamshinsa ne ya tsananta yana sake gauraye sauyin gurin wanda ya tabbatar da ya iso. Falak ce ta ɗago a hankali ita ma ta zuba wa inda zai fito idanuwan nata da ke kama sak da nasa. Tana jin kamar ta miƙe ta hana sa ƙarasowa inda idanuwan Niki za su sauka a kansa kada ta cinye mata shi. Sako kai ya cikin wata irin nutsuwa da kamewa tare da wani irin annuri. Kwarjinin fuskarsa na sake bayyanar da wani irin siririn kyau da kamala kamar koyaushe. Milk Brinios ne a jikinsa sosai, sai agogon Cartier da ke bayyanar da ba ƙananun kuɗi ke siyansa ba. Idanuwansa masu kashe Niki ya ɗago ya kalli mama yana zama a nutse ya buɗe baki ya ce mata, "Good morning, mama, mun tashi lafiya?" Kallonsa ta yi da kyau tana sake jin wani irin ciwo a ranta yadda ɗan nata ya sauya ba tare da shi kanshi ya san da hakan ba. Amma akwai wani irin sauyi a tattare da shi, wanda ita kanta a tsawon lokacin nan ta kasa tantancewa. Cike da kulawa da sakewa ta amsa da cewa, "Barka da fitowa." Gyaɗa kai ya mai da idanuwansa cike da ƙauna mai tsananin ƙarfin da har koyaushe take ƙaruwa ya kalli Falak, wadda ita ma shi ɗin take kalla tana narke fuska. Hannunsa ya miƙa mata a natse yana cewa, "Hi, my baby." Kama hannun nasa tai tana ƙanƙamewa cikin nata ta buɗe baki ta ce masa, "Good morning, daddy." A yanzu duniyarsa baki ɗaya ita ce take ganin murmushinsa kai tsaye. Sai abokan aikinsa masu muhimmanci. Sai kuma fira idan ana yi da shi a gidajen TV, wanda ba asalin murmushin da ya fito daga zuciyarsa ne suke gani ba. Ita kaɗai ce take samun murmushinsa da yake fitowa daga ƙasan zuciyarsa. Sai kuma personal person nasa, ɗan amanarsa Sayyid Limba. Sakar mata wani lafiyayyen murmushi mai nutsuwa yana kissing ɗin hannunta a nutse ya ce mata, "Yanzu za ki samu enough time da bestinki, I promise you that, my lady." Murmushin farin ciki ke son fito mata amma tana ƙoƙarin dannewa saboda waɗanda ke gurin. Sa'idu ne ya iso ya saka hannunsa akan fuskarta ya ja gefen kumatunta yana cewa, Yi murnar ki a nan, wane ne zaki jawo aji, tunda dai mun san lokacin da yarinya take kuka tana bin dadinta da takalmi ɗaya a hannu ɗaya. Yi murnar ki a nan, wa zaki jawo aji? Tunda mun san lokacin da yarinya take kuka tana bin dadinta da takalmi ɗaya a hannu. Akan za ta bi sa duk inda za su. So just chill, Mrs. Aziz. Saurin kallon dadinta tai tana toshe bakinta ba ta son dariya ta ce masa, "Did you hear that, Daddy?" Murmushi ya saki yana cewa, "Ƙyale sa, yana so kawai ya ɓata miki ajinki ne." Dariya Said ya ganin tana kallonsa tana juya masa ido alamar yayi try next time yanzu bai yi nasara ba. Tana masa dariyar da yake jin ta har cikin ransa. Saboda kwata-kwata yanzu bata cika dariya ba ko ɗigon farin ciki ba, ba kamar baya ba. Da haka koyaushe yake ƙoƙarin tsokanarta saboda ta yi dariya da farin ciki. Niki da tunda Aziz ya zauna a dining ɗin bata sake motsin komai ba. Kallonsa take yi, zuciyarta na mata wani irin narkewa. Murmushin da yake yi wa Falak ne yake sukar zuciyarta, tana jin raɗaɗinsa har cikin kowane ɗigon jinin da yake yawo a jikinta. Saboda irin son da take masa har ‘yarsa Falak ji take yi tana tsananin kishin irin so da ƙaunar da yake mata har cikin ranta. Sansa take yi kuma ita kaɗai wa kanta. Ita kaɗai take son ya so a rayuwarsa. Yanda take jin kishin Falak ba don ‘yarsa ba ce jininsa ce ba, da tuni ta cire ta kwata-kwata a rayuwarsa. Duk da bata sani ba ko gaba za ta iya jure ganin irin wannan son da yake yi wa Falak ɗin ba. Duk ranar da Aziz Limba ya so wata macen irin yadda yake ƙaunar Falak, bata san iya mutanen da za ta iya raba.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 081 63 92 33 33, wato 081 63 92 33 33 ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.